أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke karanto bayani abin da ya shahi zamantakewa. ‘Yan uwa, barkanmu da shan ruwa, da fata an sha ruwa lahiya. Muna yi ma kowa fata alheri. Wannan azumi da muke ciki, Allah ya karɓa mana ibadodinmu, ya karɓa mana ayyukanmu, ya gafarta mana, ya gafarta ma uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi. A yau rana ta, wato za a ce dare na 10, wato ga watan Ramadan, za mu ci gaba a cikin darasinmu na 10 kenan a wannan labari na zamantakewa da muke kawowa. A jiya mun yi magana akan darasi na 9, yau muna darasi na 10, wanda a cikin dai zamantakewa shine na ƙarshe a wannan babi. Kamar yadda muka ce, in mun ƙare za mu shiga babi na tarbiyya kenan. Wannan shine darasinmu, wato ɓangaren zamantakewa, kusan daga za mu yi na ƙarshe kenan. Wannan shine kenan. Da haka yanzu abin da za mu tashi shine wato harko wannan labari na 10 ɗin, insha Allah. Da fatan 'yan uwa suna cikin ƙoshin lahiya kuma sun wuni lahiya, wato sun sha ruwa lahiya. Shine yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, muna ci gaba a cikin bayanin mu akan zamantakewa, wato zamantakewa ta yau da kullum a rayuwarmu, wato a rayuwar mutum ɗan adam. Bayanin mu na yau shine akan wani irin abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Wannan abu ba wani abu bane face wato samun wata dama a rayuwar mutum, wato samun wata dama a rayuwar mutum ɗan adam. Haka ne, rayuwar dukkan ta wata dama ce, wato rayuwar dukkan ta wata dama ce an ka baka, ya kai mutum, don haka ka kula da hakan. Bari yanzu za mu kawo muku wasu 'yan misalai don ku gane abin da muke nufi da hakan. Abu na farko shine, shin baka ji cewar ba, wato shin baka ji cewar wata karuwa ta samu gafarar Allah, wato baka ji cewa wata karuwa ta samu gafarar Allah ba, saboda wani kare da ta shayar da shi a bakin wani, wato a bakin wata rijiya? Ta samu rahamar Allah saboda haka. Wato wata karuwa ce, wani labari wanda aka ce ta zo bakin rijiya tana jin ƙishirwa, sai ta hidda ko abin takalminta, sai ta ɗaura gyalanta ko kallabinta, sai ta zura cikin rijiya ta ɗebo ruwa ta sha. Bayan ta sha za ta tahiya, sai ta ga wani kare ya zo, shi ma yana jin ƙishirwa, yana ta wato irin abun nan da kare yake da halshe, yana lallage, yana irin hutan nan da shike. To sai ta ga cewa kenan wannan kare ƙishirwa ce, ta ga cewa lalle wannan kare ƙishirwa ce ta koro shi. Sai ta ji tausan wannan karen, ta sake maida abun takalmin ta rijiya, ta ɗebo ruwan nan ta ba kare ruwa ya sha ya ƙoshi. To dalilin wannan sai Allah ya gafarta mata, kamar yadda hadisi ya zo kenan. To kaga wannan dama ce, wato ta dace da wata dama da Allah ba ta kuma ta amfani da ita. Yanzu da a ce lokacin da karen na ya zo yana jin ƙishirwa ta kora shi ko ta duke shi da sauransu, kaga sai dama ta kuɓuce mata, ga dama ta samun rahama da gafara. To da bata yi amfani da wannan ba, sai ta kuɓuce mata, ya zamo bata ji tausa wannan kare ta taimaka mishi ba har ta samu wannan rahama da Allah ya mata. To da haka komi dama ake bi, wato ana kiran shi da wato ka yi amfani da damarka kenan, kawar abin da za a ce mishi wato igtinamul fursa. Kamar yadda zaka ga ko hadisi sai annabi ya ce maka igtanim kaza, igtanim kaza. Kamar wani wuri da yake cewa wato igtanim khamsan qabla khamsin, kenan ka ci ribar abu guda biyar kamin wasu abubuwa guda biyar su zo maka, wanda ya kawo su jere kenan. To a yau muna magana akan samun dama a rayuwa. Idan Allah baka dama ta yin wani abu, kana da ikon yin wannan abun, to kai ƙoƙari amfani da wannan damar, domin dama zuwa take ta wuce. Idan baka yi ba za ta wuce, in kuma ka sai ka amfana da ita. To a wannan labari namu na farko shine ita.